Gaskiya ni dai a masana'antar Kannywood ban taɓa saurayi ba, ko in ce ban taɓa bazawari ba. Don tun da ƙuruciyata nake fim ban taɓa saurayi ba, kuma har zuwa yanzu ban taɓa bazawari ba. Duka masana'antar Kannywood na ɗauke su 'yan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ban san me gobe za ta yi ba.
Yanzu wani mun Allah ya kawo wani ba?
Alhamdulillah, in dai zaɓi ne daga gurin Ubangiji, ina maraba da shi.
Ko da ɗan fim ko da ba ɗan fim? Ko dai a fim?
Ko da ba ɗan fim ba, ai aure ya haife ni. Kuma ni ma zan so in yi aure, kuma ban da burin da ya wuce aure a rayuwata. Shirin Labari Na, ina Abuja, na je aiki Abuja Radio Drama, sai Inusa Ma'azi ya kira ni. Yake ce min, "Hajiya, kina ina?" Na ce mishi ina Abuja. Yake cewa, "To gashi za mu tafi shirin Labari Na jibi, amma an ce in kira ki." Gaskiya yana gaya min haka, na ce fim ɗin Labari Na dai da na sani? Ya ce min eh. Sai na ce to katse wayar ka, ina zuwa. Sai na kashe wayar, sai na yi sujjada na gode ma Allah. Dan kullum mafarki na bayan aure na ya mutu ban da burin da ya wuce in ganna a cikin shirin Labari Na. Kuma cikin ikon Allah sai gashi Inusa Ma'azi ya kira ni. Gaskiya ranar na yi farin ciki fiye da yadda kake tunani. Ban taɓa jin farin cikin kamar ranar da aka sa ni a cikin shirin fim ɗin Labari Na ba gaskiya. Salamu alaikum masoyana, ina muku fatan alkhairi. Da farko dai suna na Hauwa Musa Adam, wanda na samu suna a dalilin fim ɗin shirin fina-finan Hausa aka mai da ni Farar Lema, wanda sai ka ce Hauwa Farar Lema ake gane ni. Daga bisani kuma na zo na yi samu suna Kilishi, Kilishin Sarkin Gabas a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Gaskiya dai ni tun ina yarinya, tun ina primary school, na tashi ina da sha'awan fim ɗin Hausa. Musamman ina yarinya. Akwai lokuta da yawa da su Baba Karɓozu, irin su Alhaji Kankada, suna zuwa ɗaukan fina-finai garin da nake. A cikin garin Jos, wani ƙauye ana ce mai Dilimu ƙauye. So idan suka je, ina firamare, na kan gudu in je kallon su. So sai babana na ƙarfafa min gwiwa da cewa in koma in yi karatu, su ma karatu suka yi, sannan aka ɗauke su harkar fim. So to daga nan dai ina haka ina haka har na zo na yi aure, ban shiga fim ɗin ba. Sai daga bisani bayan kaddara ta ɗan gifta, aure na ya mutu, sai na zo na fara harkar fim da wata wanda yanzu kwamishina ce, Hajara, kanwar Maryam Babban Yaro. Ita ta mun jagora, wanda yanzu kwamishina ce a Bauchi State. Ita ta mun jagora, ta ce mun ga inda ake fim ɗin Hausa. Dai ina bata labari, gaskiya ita ce sanadiyyar shiga na harkar fim. Gaskiya shirin Labari Na wani tarihi ne a gurina wanda ba zan taɓa manta shi ba. Ko in ce wani salo ne wanda ya fito min da sunana kuma ya featuring fuskana a duniya, duk da da an san ni. Shirin Labari Na, ina Abuja, na je aiki Abuja Radio Drama, sai Inusa Ma'azi ya kira ni. Yake ce min, "Hajiya, kina ina?" Na ce mishi ina Abuja. Yake cewa, "To gashi za mu tafi shirin Labari Na jibi, amma an ce in kira ki." Gaskiya yana gaya min haka, na ce fim ɗin Labari Na dai da na sani? Ya ce min eh. Sai na ce to katse wayar ka, ina zuwa. Sai na kashe wayar, sai na yi sujjada na gode ma Allah. Dan kullum mafarki na bayan aure na ya mutu ban da burin da ya wuce in ganna a cikin shirin Labari Na. Kuma cikin ikon Allah sai gashi Inusa Ma'azi ya kira ni. Gaskiya ranar na yi farin ciki fiye da yadda kake tunani. Duk wanda yake kallon shirin Labari Na ya san wace ce Kilishi, wancan fagen kenan na Raba Gardama da Sumayya. Duk wanda yake kallo ya san wace ce Kilishi. Na fito a diyar sarki, daga baya kuma mahaifinmu ya rasu, aka zo aka ba yayanmu a cikin shirin sarauta wanmu. Da aka ba shi kuma ni ce Kilishi. So kuma shi suna na Kilishi suna ne wanda a tarihin dai sarauta da na ji an ce kusan shagwababbiya ce, mai son izza ce, mai son mulki ne. Na tsinci kaina a wannan karaktan wanda dama tun farko shi dai shine burina a industry. Gaskiya shirin Labari Na bai ban wahala ba, saboda ni na ɗauki acting tamkar rayuwata ce.
Tun ina karama, so tari ma in ina abu cewa ake fim nake yi. So to don haka duk abin da za a bani ne a fagen fim ba zai sa in sha wahala ba. Akwai dai scene ɗaya da na fi so. Duka fa ina son su, amma akwai guda ɗaya wanda lokacin da Raba Gardama ya zo yake cewa muke tuhuman shi akan me zai yi da Sumayya. Duk na gama kawo tsokaci na akan a katse auren nan bai yiwu ba. So sai lokacin da nake ce mishi idan addinin nan ne ba abin da zaka koya min a cikin in saƙon Qur'ani ne tun kafin a haife ka na yi. Idan kuma addini littattafan musulunci ne babu abin da zaka koya min a ciki. To gaskiya ina son wannan scene ɗin. Sannan kuma akwai wani scene da nake cewa me zaka yi da Sumayya, 'yar matsiyata, 'yar talakawa, mawaƙiya wacce ma mahaifinta ya tafi gidan yari, garin an kai shi gidan yari ya zama shugaban 'yan gidan yari, wanda ya zama duk wanda ma ya raɓe ta sai ya mutu. Gaskiya ina son wannan scene ɗin sosai saboda dialogue ɗin. Gaskiya na samu alkhairai da yawa, amma ba zan iya ce maka akwai wani alkhairin da dai a shekaran nan, kai in ce ma a rayuwata ga baki ɗaya. Ban taɓa jin farin cikin kamar ranar da aka sa ni a cikin shirin fim ɗin Labari Na ba gaskiya.
Fitowar ki a shirin duk ya fi shi ne ma kamar bakan da yake a komai kenan.
Gaskiya shine abin alfahari na a yanzu.
To mu koma harkar fina-finai gabaki ɗaya. Waɗanne ƙalubale kika samu tun daga farko da kuma nasarorin da kika samu tun daga farko a lokacin ɗaukar shirin Labari Na ko kuma gaba ɗaya shiri fina-finai baki ɗaya?
Da farko dai da na fara fim, akwai na je na acting, mahaifiyata bata sani ba, mahaifina bai sani ba. Da na dawo gida sai na zo na zauna ina kwatanta abubuwan da nake da lokacin da Dasa aka haɗa ni ban san ma zan iya aiki da ita ba. So an ce yau gani ga Daso. Da na koma gida sai abin ya zama min kamar mafarki. Dan ina radio drama ne a Lenscope, sai aka ce min ga wani scene biyu haka da zan yi. Ban kuma nuna musu cewa gidanmu ba za su yadda ba, kawai na ina da ra'ayin yin abin tun ina yarinya. So da na koma gida sai na maida abin kamar mafarki. Ina zaune zan rinka haka da hannuna ina kwatanta abin da ya faru. Sai ma'aifiyata take tambaya na me ya same ni. Hawwa'u, kin fara shaye-shaye ne ko kuma a aljanu ne? Saboda abin ya zama min saboda mafarki na ya fara tabbata. So sai abin ya zama min kawai shine aiki na ta kwatanta abubuwan da na yi. Gaskiya alhamdulillah, duk mafi yawanci fina-finan da nake yi, tun daga tsarin suturata da kuma yanayin role ɗin da nake yi, saboda idan ka kawo min labari sai na duba idan ba zai taɓa addini na ba ko kuma mutunci na ko kuma kariyan wani family na, gaskiya ba na yi. Amma har in na ga ba zai taɓa addini na ba, in fact ma zan ba da gudunmawa a addini na. So ina sauri in karɓi wannan aikin in yi. Gaskiya sanadiyan fitowa na a fina-finai ya yi min sanadiyan sanin mutane da yawa, wanda ko da a ce a gwamnati ne ko a hukumance, idan matasa suna rikici da bai shafi, bana zuwa case ɗin fyaɗe, bana zuwa case ɗin ƙwaya, amma idan case ya kama na faɗa ne, matasa su ya su suke faɗa, ko kuma a unguwa yaro ya sa su a gaba, mutanen unguwa, nakan kira shi mu zauna mu sasanta da shi mai sulhu. Idan akwai abin da bai fi ƙarfi na ba, daidai gwargwado zan iya ce mishi to gashi kai ma ka ƙara ka je ka nemi abin yi. Sannan kuma idan harkar hukuma ce, nakan zuwa in samu hukuma a ko ina ne, ko akan hanya ne abu ya samu matashi, ina zuwa in tsaya masa. To kaga gaskiya duk wannan ma sanadiyan fina-finan Hausa ne. Kuma na samu dai alkhairai da yawa gaskiya, wanda ba lallai in ce wani abu ba.
Masha Allah, to yanzu misali da za a ce gwamnati za ta dube ki a fannin fina-finai domin ki bunƙasa sana'ar ki, misali wani irin tallafi za ki buƙata misali da gwamnati wanda zai iya sawa ki bunƙasa harkar, ki samu al'umma su samu sanadiyar ki? Aƙalla kamar za a iya cewa me kike buƙata misali?
Gaskiya ina da buƙatan abu biyu zuwa uku. Na farko akan mata 'yan uwana, musamman gefen da ya shafi zawarawa. Na biyu kuma gefen da ya shafi matasa wajen harkar shaye-shaye da rashin abubuwan yi, sannan kuma marayu.
Gaskiya a rayuwata bani da burin da ya wuce a ce yau na samu wani foundation nawa na kaina wanda gwamnati za ta tallafa min ko kuma wani ya tallafa min da in rinka taimakon mata waɗanda suka rasa mazajensu da kuma 'ya'ya waɗanda suka rasa iyayensu da kuma matasa waɗanda ba su da sana'an yi. Gaskiya ina so a ce na zama uwa gare su, na zama uba gare su, na zama ni ce jagorarsu.
Misali, a harkar fina-finai akwai wanda ke ganin yau inda zai fito misali ya nuna a zo a yi a shirin?
Gaskiya ni dai a masana'antar Kannywood ban taɓa saurayi ba, ko in ce ban taɓa bazawari ba. Don tun da ƙuruciyata nake fim ban taɓa saurayi ba, kuma har zuwa yanzu ban taɓa bazawari ba. Duka masana'antar Kannywood na ɗauke su 'yan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ban san me gobe za ta yi ba.
Yanzu wani mun Allah ya kawo wani ba?
Alhamdulillah, in dai zaɓi ne daga gurin Ubangiji, ina maraba da shi.
Ko da ɗan fim ko da ba ɗan fim ko dai a fim?
Ko da ba ɗan fim ba, ai aure ya haife ni. Kuma ni ma zan so in yi aure, kuma ban da burin da ya wuce aure a rayuwata.
To, a ƙarshe wani kira zaki ga masoya da al'umma gari?
A ƙarshe ina kira da mutane, don Allah duk inda suka ga mun yi kuskure, mutum ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Mafi akasari akan zage mu. Ina da abin da yake damina a zuciyata musamman akan aure. Akan zage mu yan fim ba sa son zaman aure, daga sun yi auren ma auren zai mutu. Wanda wannan gaskiya ni dai na yi auren ne ma a wannan situation din ba matsalan mu bace ba, amma da tamun ba a dai rasa matsala ta rayuwa. Amma inda tamun mazan yawanci suna mana auren sha'awa ne, ba sa auren mu dan Allah. Suna mana aure irin mun tara, suna auren mu dan ganin ko mun tara wani dukiya mai yawa, wanda ma zaka auri namiji sai ka je na cewa ba ni kuɗi, in ba za ki bani ba ki tafi gidanku. Ni haka ya faru akan kaina.